Sallallahu alaihi ke cewa Allah ya gafarta ma Sayyidina Abubakar, sai wani ya zo ya zage shi. Kaga mai zagin nan kare ne, alade ne. Me sama za ta yi da haushin kare kuma? Ai ba zai yiwu ba. Tsakaninka da sama, yaro, sai dai ka ɗaga kai kai kallo. Sai na Abubakar babba ne, ya riga ya fi ƙarfin wasu ƙazanta da har za a zage shi ko a ƙasƙantar da darajansa. Ka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ghafarallahu laka ya Aba Bakrin." Ya Allah ya gafarta maka ya kai sai na Abubakar. Ba fa laifi yayi ba, tambaya yayi, tare da haka aka yi mai addu'an gafara don a nuna ana ƙaunan shi. To a nan kuma mai zagin Abubakar sai a ce masa mene? La'natullahi alaika, ya kai mai zagin Abubakar. Tunda Annabi ya roƙa mai gafara ka zage shi, kai la'antar kenan ya auka maka, kai taka jarabawan kenan, Allah ya la'ance ka, Annabi ya la'ance ka. Mu ma mun la'ance shi ƙwarai da gaske. Ba dai za mu ce wane ba, saboda ba a ta'ayini wurin tsinuwa, amma muka ce la'anallahu man la'ana Ababakarin, mun yi daidai. Duk wanda ya zagi sai na Abubakar, Allah ya tsine mishi, daidai muka yi. Amma ba za mu kama sunan wani mu ce wane da wane ko wane da wane ba, saboda ko la'antan da muka yi saboda a tuba a daina ne, ba don muna so Allah ya azaba ba ne. Bambancin mu da su kenan. Su haushin mu suke ji, mu kuma son su da shirya muke yi. An gane bambancin? Eh, Allah ya shiryar da su.